Mace na da wasu hakkoki akan mijinta. Wannan hakkoki, kusan mafi yawan hakkokin ya mace akan ɗa namiji yana buƙatan kuɗi ne. Yana buƙatan kuɗi. Wannan yake gaya mana ba wani yaron da za a ɗauka aurar da shi ya je yana ci a gidansu, wallahi matsala ce. Haƙƙoƙin mace da yake kan wuyan mijinta, majority of them yana buƙatar kuɗi ne. Babu yanda za a yi kawai ka aure mace baka da sana'a, baka da abin yi, ka samu lafiya, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. The earlier the better. Mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya that the right thing for us. Wannan shi ne. Ba za mu kwanta mu ce muna neman kuɗi haka kawai ba. A'a, ai ka san baban yarinya ya bashi mota, ai baban yarinya zai kaza zaka. Ana neman aure, wallahi aure mafi inganci shine a goya yara su nema na kansu. Ki gani yara matan ma su za su riƙa son saboda yana abin yi. Musamman abin yi da za a nuna masa idan yana neman halal. In zai nemi halal ya ce da iyalinsa, dole a koya masa, domin wallahi da Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun."